Barkanmu da warhaka. Sunana Hajar Nasir Adam a cikin wannan sabon shiri namu na Wa Muka Samu. Shirin Wa Muka Samu shiri ne da zai dinga tattaunawa da manya-manyan jaruman fina-finan Hausa tare da ni, Hajar Nasir Adam. Masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin wa muka samu muku. Daga nan tashar Arewa Royal Star TV tare da ni, Hajar Nasir Adam. A yanzu muna tare da baƙuwarmu inda za ta gabatar wa da masu kallo sunanta. Baƙuwa, salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunana Nafisat Salisu, wacce kuka fi sani da Sarauniya a cikin shirin Macen Sirri. To, kamar yadda dai na ce, sunana Nafisat Salisu, kuma an haife ni a nan garin Kano a cikin Tudun Wada, hukumar Tudun Wada. Sannan kuma muka dawo Hotoro, a nan na yi secondary school, na yi primary school ɗina, sannan na yi secondary school ɗina.
Na'am. To, me ya ja hankalinki har kika fara wannan sana'a ta fim?
Kawai dai kamar dai a ce ambition ɗina ne, tun ina yarinya mafarki na kenan, ina so na zama 'yar fim.
To, bayan wannan fim ɗin, kin taɓa yin wata sana'a kafin ki fara harkar fim?
Eh, na yi aiki a gurare da dama, na yi aiki a office office ina jin har guda uku, sannan na fara sana'ar fim.
To, zuwa yanzu fina-finai nawa kika yi?
Gaskiya ban sani ba dai, tunda ba ƙirgawa nake ba.
Ya, amma za ki iya tuna fim na farko wanda kika fara fitowa a ciki?
Eh, fim ɗina na farko da na fara fitowa a ciki shine fim ɗin Asiya.
Asiya. To, wane role kika taka a cikin fim ɗin?
Role ɗin da na taka a ciki, na fito a ƙawar wata yarinya ne inda nake ƙwace mata saurayi.
To, baya ga haka, shin wani lokacin da kika fara shigowa wannan masana'anta ta fina-finai, da wa kika fara haɗuwa?
Na fara haɗuwa da Ali Gumzak ne.
Shi ne wanda ya sanadiyyar shigarki?
A'a, ba na ce dai shine wanda ya yi sanadiyyar shigata ba.
Na'am.
Kawai dai na haɗu da shi, na bashi dai irin na gaggaya mishi ina da ra'ayin harkar ne. Ya dai ɗora ni a kan hanya, yana bani shawarwari.
Na'am. To, lokacin da kika tsinci kanki a cikin wannan masana'anta ta fim, shin ya kika ji irin yanayi na fargaba ko na tsoro?
Eh, kusan kowa yana jin wannan fargabar da tsoro.
Na'am.
Kun san abin da baka saba ba, karo na farko aka ɗora maka kyamara, dole za ka ji wani abu.
Na'am. To, kin irin daburcewar nan ko kuma kawai direct kika tafi?
Gaskiya ban dabarce ba.
Ana ɗora miki kika yi yanda ya kamata?
Ana ɗora min na yi yanda ya kamata.
Na'am. Wane irin nasarori kika samu a cikin shigarki wannan fim ta masana'antar Hausa?
Gaskiya nasarorin da na samu suna da yawa, musamman ma lokacin da na zo na fara aiki a Sirrinsu Media.
Na'am.
Sabida muna fita ayyuka, ina haɗuwa da manyan mutanen wanda ban taɓa tunanin zan haɗu da su ba, kamar irin 'yan siyasan nan. Sannan kuma na shiga guraren da ban taɓa tunanin zan shiga ba.
Na'am.
Na samu abubuwan da su ma gaskiya kawai dai sai dai in ce Alhamdulillah.
To, kin san bayan nasara akwai ƙalubale. Wane irin ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubalen da na fuskanta, kin san shi ɗan fim ana son shi sannan kuma ana ƙyamatarsa.
Na'am.
Kamar yanzu a misali ina 'yar fim, na yi wani aiki ya fito, duk inda na zo wucewa sai a riƙa cewa la ga 'yar fim ɗin nan. Duk inda ka shiga wasu yaran ma a wani unguwan ma sai kiga yara suna bin ka suna dariya, suna bin ka suna tafi.
To, ya kike jin ranki a wannan lokacin?
Eh, gaskiya ina shiga cikin wani irin yanayi, duk da cewar ai kowa yana son ɗaukaka, amma irin ba irin wanda za a riƙa bin ka a kan hanya kana tafiya, kana tafiya ana maka tafi ba.
Ba kya tunanin farin cikin ganin ki ne yasa suke wannan dariyar da tafi?
Eh to, zan iya cewa kusan haka ne.
To, ya zamantakewar ki take da al'umma?
Zamantakewa ta da al'umma gaskiya babu wata matsala, komai normal.
Na'am. Ba ki da matsala?
A'a, babu matsala.
Wane irin kallo al'umma suke miki na matsayin ki na jaruma?
To, ban san irin kallon da suke mun ba, tunda ba fitowa za su yi su faɗa mun ba.
Irin ba kya ji ko irin a unguwarku haka ba kya ji wasu suna faɗa?
Gaskiya a'a, ban taɓa ji ba.
To, menene ƙudurinki?
Ƙudiri na nan gaba ina so ni ma na zama fitacciyar jarumar da sunana da fuskata zai zagaye ko'ina na Najeriya.
Na'am.
Sannan kuma ina son a dalilin fim, ina son mutane su san cewa shi fim ba abu ne wanda ake shigarsa don wata manufa ba. Wasu sun ɗauke ta a mazaunin sana'a, wasu kuma kawai don dai burgewa. So ina son mutane su ɗauka cewar fim sana'a ce kamar sauran sana'o'i.
To ya kike wa kallon waɗanda suke ɗaukar fim a matsayin burgewa?
Kawai shawarar da zan ba su ita ce, duk abin da kake, idan dai baka ɗauke ta a matsayin sana'a ba, ba za ka taɓa cimma burinka ba.
Na'am. To wane kira zaki ga al'umma waɗanda suke da ra'ayin shiga fim, matasan 'yan mata kamar ki?
To, shawarar da zan ba su ita ce kawai idan duk wacce take da ra'ayin yin fim nan gaba ko yanzu, abu na farko wanda za ta fara sa wa zuciyarta shine haƙuri. Don gaskiya idan baki da haƙuri ba za ki iya yin fim ba. Sannan girmamawa ita ma tana ɗaya daga cikin abin da zan ba su shawara. Domin ba zai yiwu ba ka shigo ka fara sana'a, ka zo ka tarar da mutane ka ce ba za ka girmama su ba. Kana tunanin ko maybe idan ka fi su kyau ko ka fi su arziki ne ko ka fi su wani abun. Yanda suka riga ka zuwa cikin masana'antar, dole kai ma za ka bi sau da ƙafa, za ka girmama su.
Ko don kai ma ka samu ɗaukaka kamar yadda suke.
Ko don kai ma ka Eh.
To akwai wani abu da mutane suke hangowa a masana'anta. Za ki ji an ce idan yarinya budurwa ta fara fim, za ki ji an ce hanyar lalacewar ta ta zo. Shin ya kike ɗaukar wannan abu?
Hanyar lalacewar ta zo. Eh to, ni a tunanina mutum baya, wani baya lalata wani. Sai dai dama idan kai kanka kana da niyyar lalacewa shine kawai. Duk wanda kika ga ya lalace, to daman can da niyyar lalacewar ya zo.
To gashi kuma mutane suna miki laƙabi da Akori Nafisa. Shin ya gaskiya wannan al'amarin yake?
Ni ma haka na ji. A kori Nafisa, ban san inda zan kori Nafisa, ban sani ba ko kama muke da ita ne ko maybe na ɗauko ita ma yanayin takunta, ban sani ba suke ce min a kori Nafisa. Yanda dai kika faɗa ni ma haka na ji.
Lokacin da abin ya zo miki kunnenki, shin ya kika ji a wannan lokacin?
Gaskiya na tsaya na yi tunani ne sosai. Na yi tunanin to me yasa ake kirana da a kori Nafisa? Shin menene ya janyo suke kirana da wannan, suke kirana da haka?
Ba kya tunanin mutane sun ga yanayin acting ɗin da kike har suke cewa miki a kori Nafisa?
Eh to, zai iya yiwuwa hakan ne. Wani zai ɗauka haka ne, wani kuma kin san tunaninsa daban.
To ke kina fatan ki kore ta?
Ta ya zan kore ta? Sai dai kawai na yi fatan ni ma na kai matsayin da take ko kuma na fi ta.
To masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da Nafisa Salisu wadda ta fito a cikin shirin nan na Macen Sirri, wadda ake mata laƙabi da Akori Nafisa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin da wani baƙo za mu zo muku.